Baƙin jini. So sai a nan dabara ta dai da ɗan tunani na sai suka ɗan ɓace, sai na saka kuka.
To.
Sai na fara wayo Allah na, zo ka gani, zo ka gani, zo ka gani.
A cikin daren?
Eh, wurin 4:30 na asbahi ya taso. Menene? Na ce zo ka gani, kawai ya ga jini na fita. Haka yake shafa jinin. Wai yana tambaya na menene? Ni ina ce mai menene?
Shi ma na ta miki menene?
Eh, so ya dai ga ni ma tunanin shi da nawa sai suka fa ba su ɗauke mu ba. Haka bai bani hijabi ba, ga rigar bacci ne a jikina, haka ya kama hannuna ya zo ya buɗe ƙofar mota. Na ce mai ya bani abu rufe jikina, ya ce menene? Ya ce mu je in kai ki asibiti kawai.
Shi hankalin shi kawai lafiya ki yake.
Eh, so muna zuwa cikin daren suka tura masu scanning emergency. Sai a wurin scanning din sai wanda yake min scanning sai ya ce min ki haƙuri.
To.
Sai na ce me ya faru? Sai ce bebin da ke cikin ki ne ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
So ban yi tunanin komai ba fa ni, amma ni ina da rai, gawa a cikina. Sai na fara kuka. Na ce ya za a yi to abin ya fita? Sai ya ce in ya zo da sauƙi zaki haife shi, in Allah ya nufa zaki tashi kanki, za a iya miki CS, so amma ki kwanta da hankalinki kada jininki ya hau. Sai ni na ce to bari in fita in gaya mai. Da na fita in gaya mai kawai sai na tarar yana kuka da asuban nan. Ni sai na kasa gaya mai. Sai likitan ya zo ya same shi sai ya ce kai haƙuri, bebin ku ya mutu ne a ciki, gashi na yaro ne namiji, waye mutu waye tashi. Haka ya zo ya rungume ni yana kuka cikin asibiti. Ki ya haƙuri, ni ina cewa ni ina son dai ni abin ya fita ne, shi yana rarrashi na ne. So abin da yake faɗi, da na san zaki rashin bebin ki da ban baki kin fita ba.
To.
Bana tunanin shi, ni kawai azanci na, ni ina da rai, bebi na bai da rai, ya za a iya fita. An zo an bani gado kwana na 5. Tun daga ranar bai ƙara komawa ko ina ba, tare da shi da family na ake jinya da familin shi. Anan yake kwana asibiti. Anan eh, bata zo ba.
Ita fa? Uwar gidanki ba ta zo ba? Ita ya kamata ta yi jiyanki ai tunda abokiyar zaman ki ce.
Eh to kuma ga wallahi ba mu taɓa faɗa ba fa ko musu haka.
Kuma wancan maganar da ya faɗa miki cewa da ya san za ta ganki, maganar bai dawo miki a zuciya ba?
Ko kaɗan, ni abun kawai da yake ciki na ya fita fa. So sai aka fara kus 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 da familin shi, in suka haɗu da family na. Ai wance kaza kaza kaza, mama na ne take ɗan datse abun.
Wance kaza suna nema su ɗora abun.
Eh, irin suna nema su ɗora laifin kaman kanta, shi ma yana ƙoƙarin ya goya musu baya. Sai ya kasance tunda akwai mama na babba ne a wurin, tana cewa ku ji tsoron Allah, ku raba kanku da wahala ɗaukan zunubi kaza kaza kaza.
Kada a ɗauki laifi a ɗora yaro ɗaya ya mutu.
Yawwa. Eh, ta ce wallahi haka Allah ya nufa kawai, tana ƙoƙarin. So sai ranan da ya kwana 2 sai ta kira shi a waya, so ya dawo ai girkin ta ne, sai da na kwana 5.
Amma an ce da ya A'a to.
So ranar da ya kwana 2 asibiti sai ta kira shi, girkin ta ne fa, yau ba zai yi kwana asibiti ba, kwana gida. Sai ya ce a'a, ai shi ya daina girki har sai na warke, saboda ya za a yi ya tafi gida ya bacci, wannan cikin shi ne, ɗan shi ne kuma ya mutu a ciki, shi ya je ya bacci, ni ina asibiti. A bar maganin girki sai na ji sauƙi. Ya ce ko ita ne haka ya same ta to haka zai yi, tunda duk shi ya ajiye mu. Yauwa, maganar lafiya daban.
Wannan fage ne na malamai.
Yauwa, ni ban sani ba.
Yau wannan kuma mu bar wa malamai. Mu je ci gaba da hirar mu na jarida.
Yauwa. So that.
Hello, Sadis.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhaji Dala Ventures, kana lafiya?
Lafiya lau Sadis, wallahi alhamdulillah.
To Alhaji Dala, na zo ainihin Dala Ventures na ga ana soke da dila, kuma gashi mun ma mutane alƙawari za a yi musu bonanza.
Kayan yara ba.
Eh, kayan yara.
Kayayyaki da takalma da sauransu duk mun sassauke a yau gaskiya.
To da me da me aka sassauke ne?
Ai kayan yara ne da yawa da dan dama dama gaskiya ta ma za su irgu ba sale tunda ka samu komai sai ku
Akwai takalma na yara ne, akwai kayan yara?
A akwai takalma, takalma ma an sa a shago.
To alhamdulillah, to ya maganan bonanza yanzu, yaya farashin kayan yake don mu sanar da al'ummar mu?
Wallahi Salisu, shi ne muke ta yi calculation yadda ya kamata yi wa mutane su yi sauƙi ko dama tun da na azumi ba.
Eh.
Ko mu dasa daga gobe kawai mu ci gaba da yi. Ni ana ta kira na mutane sun wuce sun gaba sai
So yanzu dai daga gobe kowa zai iya zuwa ya abu na. To ya farashin bonanzan?
Wallahi Salisu, kayan gwanin nan za mu ci gaba da sai da su 500 da na 1000. Akwai inda muke sa wan fasu za mu mai da su 1000 ɗin.
Masha Allah. To
Akwai na 500 da na 500 da na kayan Amerika ne, kaya ne masu kyan gaske.
haka.
Waɗansu sun san su, waɗansu ban san su ba. To an mutum ya siya dai gaskiya tsakani da Allah zai daɗe da su yana amfani.
Kamar masu sha'awar siya daga za su zo daga wasu garuruka kamar Kano, Abuja, Jos, duka za su iya zuwa nan Kaduna su sari kayan su koma da su?
A shi ne ma mafi sauƙi ma insha Allah rabbi.
To shikenan.
Shi ne mafi sauƙi a Salisu.
To a wani namba in mutum
Sai kuma wannan lamba mai 35894816.
To shikenan.
Sai kuma su ko ka dama ba za mu fasa 10% ɗin ba har zuwa ina ganin Allah ya taimake mu zuwa sallah.
To masha Allah.
Da mutane 10% da abin da mutum ya ɗauka akwai 10%
To mun gode da Allah.
To Salisu, na gode, Allah saka da Allah ya tabbata mutanen mu, mun gode sosai, mun gode.
To mun gode. To amin amin badalla. To madalla. Masu kallon mu, kun ji da muka zanta da ainihin darakta na Dala Ventures wanda suke da ainihin kayayyaki, musamman ma abin da ya shafi kayayyaki na mata da kuma yara. Babu irin kayayyaki inda na sawa ne, doka daga ainihin shadda ne kala-kala, ainihin lesussuka, takalma, jakukuna, duka ga sunan, babu a wanda babu a wannan shago. Kuma kamar da kuka ji mun zanta da shi ta waya, mun leƙa gurin mun ga an soke dila kuma za su yi ainihin bananza, sun ma fa dai fara kenan. Saboda haka masu sha'awan su zo su yi wannan kayayyaki suna iya ainihin shigowa Kaduna a Isa Kaita Road, daidai da ainihin makabartan Isa Kaita Road a unguwar Sarki Kaduna, za ga ainihin shagon Dala Ventures. Ga kuma ainihin namban waya nan ga wanda suke za su iya kira domin ƙarin bayani. Ko ina kake kana iya zuwa ka sayi wannan kaya domin kai ma ka samu riba. Mun gode ƙwarai da gaske. Malamai, mu je ci gaba da hirar mu na jarida.
Yauwa. So that sai yake cewa ba zai iya dawowa gidan ba, abin da babu dai a gaya mai, amma ce haƙuri. Ya gama dare yana yi, mamanmu ta ce lallai sai ya koma gidan.
Mm.
So a masallaci ya kwana, a asibitin ya kwana, mu dai mun gan shi da asuba. Allahu a'alam.
Mm.
Kashe gari mamanmu ta ƙara kora shi, ta ce ba a yi sallah asuba ba ta gan shi yana leƙuwa ta window.
To.
Ta ce mai daga ina? Ce yanzu ya fito sallah asuba, shine zai yi sallah a masallacin.
Amma kuma ta san.
Zai yi sallah a masallacin, ka fahimci karatun? Yawwa. Sai ta ce to, sai ce har yanzu, sai ta ce ake sa rai. To a ranar da kaina ake so in haihu.
Ok, ana so ki haihu da kanki ne. Ok, duk da ya mutu a ciki ne.
Eh, amma ana so in haihu da kaina. So Allah ma ya kawo abin cikin sauƙi, na haihun ma cikin kwanciyar hankali. Yaro gashi na namiji. Aka fidda shi aka ba shi akwali. So ana ba shi yaron sai ya dinga kuka, wai shi wala ba zai iya zuwa binne ba, sai yan gidansu ne suka zo suka karɓa.
Allahu akbar.
Na ga maka shi mai irin rauni ne mai yawan tausayi. Yana da kirki, gaskiya yana da kirki. So abubuwa sun ɗan faffaru, lafiya ta dawo min. Hausawa suna cewa wani rabon ke koran wani.
Eh, gaskiya ne.
So sai wani rabon wannan ɗin ya kori wani, sai ya zo ya kori wani, nan da nan sai ga wani ciki.
To fa. Allahu akbar. Masha Allah.
So to a nan kullum za a kama rubutu sai ya ce min na amai ne, na laulayi ne, na me na me na me, ni mai laulayi ne, mai tsafin laulayi. Ba na iya, ba a kunna min glove a gidana in ina laulayi. Ba a kunna min TV.
Ba ki san haske? To.
Waya sai dai a mai da ita asalin silent.
To.
Ina firgita in ina da ciki, ina ga tsoro.
Mm. Mm.
Zuciyana na rauni kullum sai in yi kuka ba adadi.
Subhanallah.
In ka gane da ciki zaka ce in ta haihu ka ku ƙara barinta ta yi ciki, ku ƙyale ta. So to haka da ciki yake zuwa mu cikin firgici.
Mm.
In za a kai sai in ina da ciki zaka ga an kai na asibiti a kai huɗu ko ina yankan min kati, don in na dawo gida sai in fara kuka in ce ba su iya komai ba fa.
To abu a kai ki wani.
Eh, a kai ni wani, to sai je ƙara yanka min wani.
Mm. Allahu akbar.
Asibiti na huɗu da nake da awo.
Nake awo ba asibiti na huɗu.
Sarki.
So na zo na samu wannan, shi ma ya zo da matsanancin laulayi fiye da na farkon.
Na biyu.
Haka ake yake ƙoƙari da dangi na kullum. Na yi rayuwa dai mai sauƙi, mijina na so na.
To wannan cikin na biyun wanda ba a so ta sanin ta sani?
Ta daɗe bata san ina da ciki ba.
Okay, tunda ba gidan ku ne ba.
Ba gidanmu ɗaya ba.
Eh.
Kuma ni dama ba mai yawan fita ba ne.
To har kika haihu.
So ranar da aka kai na asibiti, shi ya kai na asibiti da asuba. Ya je kira mamana da yan uwana suka zo. Aka ce a je a ɗauko flask, ba bai ɗauko su flask da komai ba, ni ɗin kawai ya kai asibitin.
Ke ce a gaban shi ba yaron ba tukuna.
Eh, yawwa. Sai ya ce ai shi sai dai wani ya je ya ɗauko. So aka ɗauko kuma aka manta da flask, aka ce to shi ya hau motar shi ya je ya ɗauko. Ya ce to in ya tafi kuma ya za a yi? Aka ce ai ba kai za ka haihu ba. Ina jin su dai na ce ne a kawo min ruwan zafin in sha. Sai ya ce to in je in siyo miki. Shi fa ba zai iya koma gida ba. Aka ce to za a ta zuwa ana suwa ne ana da ya kawo flask ɗin. So yana zuwa yana buɗe ɗakin. Sai na kira shi na ce ni na ma haihu. Ya bar shi, eh.
To ke kika kira shi ma da kanki?
Eh, na ce ni na ma haihu, ka bar flask ɗin. Ba haushi kika ji ba? Kin haihu kamar ya kin haihu, haushi kika ji? Na ce wallahi da gaske ni na haihu. Ya ce a wallahi kin yi fushi zai ki haƙuri gane na. Na ce da gaske wallahi ni na haihu fa.
Allahu.
So da flask ɗin da ya taho yake ce ma mamanmu, ya ce mama kin ga hauyi har ta ji haushi. Na daɗe ko ta ce baka yanzu fa daga tafiyanka. Wai ta haihu? Ta ce ta haihu. So ko mama na da aka kama ta yaro ta ce ba yaro na ba ne.
Mm. Saboda me?
Ta gan shi fari mai bala'in kyau.
Baban ba fari ba ne?
Eh, irin wankan tarwaɗe ne haka. So yaron sai yayi kyau.
Mm.
Sai aka ce mata wai gashi a bama wanci ta haihu.
Mm.
Ta ce a'a, kan in taɓa a ci zan sace jaririya a asibiti.
Ba ta san jika ta ba.
Eh, ta ce namiji, yaro ne namiji mai kyau gaskiya.
Ok, mace ce ko namiji? Ok, masha Allah.
Duk wanda ya zo ya gan shi zai ce a tubarkalla masha Allah. So aka ba shi yaro ya karɓa, ya ce Allah abin da ka bani ne wani, to na gode maka. Da jaririn yake tuƙin mota ko da muka taho gida.
Kai, ni ko zan so in ga wannan ba.
Da jariri na nan.
A'a, sai a fim?
Jariri, eh, jariri na nan ɗin shi.
Ko dai kuna kallon Indian film?
Wallahi ko ɗaya, ni ai ba ma abociyar ma kallo ba ne fa. So sai aka ce mai, sai kanwana ta ce to Habibi a ba mu Habibi ƙarami mana.
Ikon Allah.
Sai ya ce kaf ai ko kin faɗi wani yaron sunan shi kaza.
Shi kenan.
Sunan shi kaza, eh, sunan shi ba kaza, eh. A'a, duk wanda ya zo barka ranan za a shiga ce ya kawo yaro, sai ya ce ai an ce mai yaron ya sha wahala a ciki, kada a ɗaɗɗauke shi, da Allah a bar shi.
Mm. Mm.
Na shiga na roƙe shi.
Wato da shi dai aka yi jegon.
Da shi aka yi laulayi, da shi aka yi jego.
Eh, da shi aka yi jego. Iko sai Allah.
Sai an shiga an roƙe shi. Bakin kunya ne kaza kaza kaza, sannan zai ba da yaro zai leƙo a gaisa. Sannan in roƙe shi ce ya fita, mutane ya siya, sai ce shi yana ɗakin shi. In yaro ne da yake yaro mai kukan wanka ne, to sai ya karɓe shi ya mai wanka.
Mm. Allah.
Wallahi ba mu taɓa sanin jaririn da ba a mai suna namiji ya iya mai wanka ba sai a hannun shi. Sai cikin gani ni na iya, yaron baya yana mai wanka, yana mai dariya, yana lelaya shi, yana aka hasi wanka, in ce yaro duk ya bushe ya sha sanyi, ce ba komai.
Allahu akbar.
A haka dai rayuwa dai gaskiya mai sauƙi mai daɗi.
To, kin san miki na yan fim. Tindin tindin tindin. In ana cikin jin daɗi sai a fara shiga ɓangaren boss.
Tabbas an shiga bus.
To yanzu mun ji labarin soyayya tun daga aure har zaman aure har laulayi har haihuwa da kuma jego. Daga ina ne matsalar ta shigo har auren ya mutu?
Daga daina zuwa gidana.
Shi ya daina zuwa gidanki.
Girki na ya zo ban gan shi ba.
Mm.
Kwana biyu sai na ƙi kiran shi a waya.
Mm.
Dan na mai text, ka tashi lafiya, gari ya aiki, ina fata kana cikin ƙoshin lafiya.
Dama normal kike haka?
Nakan yi mai text, ni bana kiran shi saboda ka san mu mata da kishi.
Mm.
To in ya ga text ɗin zai kira ni. Na mai bai kira ba, na mai na rana. Ina fatan ka fita, Allah abin da ka fita nema Allah ya baka na alkhairi. So bai kira ba. Na ce eh, da daddare sai na yi mai text, Allah ya sa ka dawo cikin aminci da kwanciyar hankali.
Bai reply ba.
So da na ga wannan Gaskiya kashe gari ban kira ba, ban yi text ba. Ya kamata ka ga ya dawo gidana, bai dawo ba, ban kira ba.
Kwana ɗaya kuke ko?
Kwana bibbiyu. Kasu ai na farko na ce na kira, eh, kashe garin na ce ban kira ba.
Huta kuma. Irin ɗan jin ajin naku na mata. Ki ɗan gwada
Eh, ai ni ma ina da ɗan fushi.
Eh, irin ki ɗan gwada habibi ki gani.
Eh, ni ma ina da fushi gaskiya, ni mai fushi ce. Ganin yawan son da yake min ne yasa ni na jingina fushi, ka gane? Ba zai yiwu ka rinka wahalar da zuciyar mutum ba, sai Allah ya kama ka. So abin ya ci gaba da haka tsawon
A tsaya, ya dawo gidanki? A bai dawo ba?
Bai dawo ba, bai zo ba, bai kira ni ba. So ina zuwa makaranta, na shirya na tafi makaranta, da na dawo sai na ga alama an buɗe gidan, an sa min kamiya, an sa min kifi a fridge, an sa min nama a fridge, an ajiye min kuɗi.